Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barka da warhaka, ko barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. A cikin shirinmu, idan ba ku manta ba, mun kwana ne inda muka ga Zira tana tsaye tana kallon Umar cikin mamaki, inda ta ga yana rarrashin Hidiye. Hidiye ta ce, "Yauwa ɗana, shikenan, na gode." Sannan ta karɓi lemon ta sha kaɗan ta ajiye a kan tebur. Zira ta dawo kusa da Umar ta zauna, sannan ta ce masa, "Ga lemon da na kawo maka, na ƙara maka sigan." Umar ya karɓa ya sha, sannan ya kalli Zira ya ce mata, "Na gode." Hidiye tana zaune ta ce, "Gaskiya ba na tunanin akwai wanda ya fi fahimtar ka sama da matarka. Ina fatan Allah ya ba ku tsawon rai. Na so a ce ni ma mun rayu tare da Okesh har tsawon rayuwa. Amma yaya zan yi, mai afkuwa ta riga ta afku." Aishe ta kalle ta ta ce, "Haba, ki daina faɗa haka, kada ki manta muna tare da ke har abada. Kafin mahaifiyarmu ta rabu da mu, a hannunki ta danƙa amanarki. Ta danƙa amanar mu ne a hannunki, saboda haka ke kamar uwa kike a gare mu." Zira ma ta kalle ta ta ce mata, "Gaskiya ne. Ke wata ginshiƙi ce a cikin gidan nan, ina nufin ke kamar uwa ce a cikin gidan nan." Hidiye ta kalle su ta girgida kai ta ce, "Na gode da kasancewa da kuka yi tare da ni a kowane lokaci." Sabaha ta taimaka wa Karim ya sauko daga kan bene, sannan ta zo ta zaunar da shi akan kujera. Karim ya kalli Sabaha ya ce mata, "Da fatan dai baki manta da maganin nan ba." Ta ce, "Eh, bara na nuna maka komai da komai da za ka fahimta." Sannan ta buɗe jakarta ta ɗauko magungunan ta miƙa masa. Ya ɗauko wata takarda a ciki ya ce, "Da safe da yamma." Sannan ya kalli Sabaha ya ce mata, "Za ki iya taimaka min da ruwa a cikin kofi saboda na yi tafiya sosai, maƙogwaro na duk ya bushe." Sabaha ta ce, "Amma fa ina so ka sani, yawan motsa jikinka da baka yi zai jaja maka ciwon kai tsami, kada ka manta, kuma kada ka ce ban faɗa maka ba." Sannan ta juya ta je ta ɗebo mai ruwa a cikin kofi. Karim yana zaune ya ce, "Za ki gane kuranki a yau, za ki san kin aikata babban laifi, sai na horar da ke yadda ya kamata. Zan koya miki darasi." Yana zaune Sabaha ta kawo masa ruwa a cikin kofi ya karɓa ya sha. Sannan ya kalli Sabaha ya miƙa mata kofin. Ya ce, "Ina fatan dai ba za ki bar nan wajen ba har sai na samu sauƙi." Sabaha ta ce, "Eh, zan ci gaba da zama har sai ka samu sauƙi, ko kuma so kake na ci gaba da zama ne har bayan ka samu sauƙi?" Karim ya ce, "Ki ji ki da wata magana, me zan yi da ke a cikin gidan nan bayan kuma na riga na samu sauƙi?" Sabaha ta ɗaga kanta sama cikin zuciyarta ta ce, "Ya Allah, na roƙe ka, Allah ka ba shi lafiya. An ji masa ciwo duk a dalilina, Allah kuma ka bani dama na samu wata dama na sai da gidan nan." Tana tsaye Karim ya ce mata, "Miƙo min wayata." Sannan Sabaha ta ɗauko ta miƙa masa. Ya fara game a ciki ya ce, "Je ki kawo min madara." Ta ce, "Shikenan, ina zuwa." Sannan ta shiga kicin domin ta ɗebo masa madara. Zira ta shigo cikin ɗaki inda ta ɗauki mayafinta ta zo za ta fita, sannan ta tsaya tana tunani a cikin ranta. Ta tuna da lokacin da ta shigo Umar ya ganta ta haɗa kayanta za ta fita. Umar ya kalle ta ya ce, "Yanzu haka za ki fita ko magana ba tare da mun yi magana da ke ba?" Zira ta dawo daga cikin tunaninta, kawai sai ta ga Umar ya buɗe ƙofa ya shigo. Umar ya ce mata, "Sannu." Ta ce, "Yauwa, na manta gyalena ne a nan, shine na zo na ɗauka. Amma ba abin da ya kawo ni nan." Umar ya ce mata, "Kin ga wannan ɗakin ɗakina ne, kuma in dai har haka ne to ke ma naki ne, kin fahimta?" Zira ta kalli Umar ta ce, "Wannan lissafin da kake a da ne, kada ka manta fa yanzu komai ya canja." Umar ya ce mata, "Ni dai ba na ce na san me kike nufi ba," amma yana faɗar haka sai ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, ya ce, "Shigo." Ya buɗe sai ga sabuwar ma'aikaciyar nan ta shigo ta ce, "Zira, Mrs. Zira, komai ya riga ya shirya, ke kaɗai ake jira." Ta ce, "To shikenan, ina zuwa, ki je, ga nan zuwa." Sannan ta rufe ƙofar ta fita. Zira ta to za ta tafi ta ce, "Ni yanzu zan tafi." Umar ya ce, "Dan dakata." Sannan ya buɗe mata ƙofa ta fita, sannan ya rufe ƙofar.
Karim yana zaune yana game a cikin wayarsa. Ya ce, "Saba, Saba." Ta ce, "Gani nan ina zuwa." Saba ta taho da sauri. Ya ce, "Wai ke me yasa ba kya ji ne? Ya kamata ki je wajen likitan kunne domin a duba kunnuwanki." Ta ce, "Kaga, ina ji sosai, kuma kana min magana na amsa. Na taho." Ya ce, "Duk ba wannan ba, kin ga, je ki buɗe waccan lokar. Kin ga waccan lokar, je ki buɗe ta." Ta ce ta. Ta je ta buɗe, ta ce, "Yauwa, na buɗe." Ya ce, "Kin ga ƙararrawa a ciki?" Ta ce, "Eh." Ta ɗauko, ya ce, "Yauwa, ɗauko min ita." Saba ta ce, "Minti ɗaya, minti ɗaya, ina zuwa. Me kuma za ka yi da ƙararrawa? Me ma kake yi da ƙararrawa a cikin gidan nan?" Karim ya ce mata, "Tunda dai har ba kya ji sosai, ba kya jin magana ta, to tabbas na san za ki ji ƙarar ƙararrawa." Saba ta ce, "Kaga, kada ka maida ni kamar wata mahaukaciya mana ko kuma ƙaramar yarinya." Karim ya ce, "Allah ya kiyaye." Saba ta ce, "Me kake nufi da Allah ya kiyaye?" Ya ce, "Kin ga, duk ba wannan ba. Miƙo min ƙararrawar." Saba ta miƙa masa ƙararrawar, ya fara kaɗawa. Sannan ya ce, "Kin ga, samun fulo a bayana." Saba ta ɗauko fulo ta sa masa. Ya ce, "Samu wani fulon a ƙasan ciwo na." Ta ce, "Wai kai ba ka iya motsa jikinka ko yaya ne ba?" Ya ce, "Kin ga, a dalilin ki fa aka ji min ciwon nan, ya kike so na yi?" Saba ta je ta ɗauko fulo ta sa masa a ƙarƙashin ƙafarsa. Sannan ya ce, "Je ki kawo min madara." Ta ce, "Ta shi kenan, ina zuwa." Saba ta je ta kawo masa lemo a cikin kofi. Karim ya karɓa yana sha ya ce, "Kai, me wannan haka? Me kika kawo min wannan?" Saba ta kalle sa ta ce, "Gani ne baka shan yogurt." Ya ce, "Wa ya gaya miki na ce ina son yogurt?" Ya ce, "Karɓi, je ki sako min madara a ciki." Saba ta ce, "Shi kenan, kawo." Ta karɓa ta tafi. Karim ya tsaya yana dariya yana kaɗa ƙararrawarsa. Yana dariyar mugunta ya ce, "Za ki gane kuranki." Jibril tana tsaye da ita da Zira suna haɗa abinci a cikin kicin. Jibril ta ce, "Kin ga 'yata, saura mutum nawa ne suka rage?" 'Yar aikin nan ta ce, "Mutane kaɗan ne suka rage, ba su da yawa." Jibril ta ce, "Kin ga, je ki ƙirga su ɗaya bayan ɗaya, sannan mu ga yaya za mu kaya da lissafin namu." Ta ce, "Shi kenan Mrs. Jibril, ina zuwa." Sannan ta ɗauki wani abinci a cikin filet ta miƙa wa Zira ta ce, "Yauwa 'yata, karɓi wannan, je ki kai wa mijinki." Zira ta ce, "Wannan?" Ta ce, "A'a 'yata, me kike yi haka? Ya za a ki bar mijinki da yunwa kuma ki ciyar da wasu mutanen? Bai kamata ki haka ba, kada ki ce komai, kawai karɓi ki je ki kai mai." Zira ta ce, "To shikenan." Umar yana tsaye a cikin ɗakin karatu yana ta kai kawo, sai ya ce, "A'a, ko dai ta tafi ne?" Sannan ya zo bakin ƙofa ya tsaya ya ce, "Ina tunanin fa ta fita, amma ya kenan idan na bi bayanta?" Yana buɗe ƙofa kawai sai ya ga Zira ta shigo. Ya ce, "Yauwa, kina nan baki tafi ba?" Zira ta ce, "Eh, karɓi wannan. Amma yanzun nan zan tafi saboda na makara, mahaifina kusa dawowa." Umar ya ce, "Ina so fa mu magana da ke. Kuma a zahirin gaskiya magana tana da matuƙar muhimmanci." Yana cikin magana sai wayarsa ta fara ringing. Ya zo ya duba, ya ɗauki wayar, ya shiru, ya kalli Zira, bai dai magana ba. Ya ce, "Hello, eh, ni ne." Ya ce, "Ya ake ciki ne?" Yana cikin magana kawai Zira ta fita ta rufe ƙofar, kamar zai mata magana amma sai ya tsaya ya ce, "Yauwa, ina sauraron ka." Saba tana zaune a cikin ɗaki tana shafa magani a ciwo a kan hannunta. Sannan ta ce, "Yauwa, shi wannan ba shi da imani, bai san cewa ni kaina na ji ciwo ba. Wa'incan mutanen marasa imanin sun ji min ciwo a hannuna, amma shi kansa kaɗai ya sani." Ta ce, "Amma ba komai, komai lokaci ne, zai wuce." Ta ce, "Shi kenan Saba, yanzu je ki samu ki huta." Ta ɗan kishingiɗa kenan ta rufe idonta sai ta ji ƙarar ƙararrawa ƙalan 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 ƙalan. Ta tashi ta ce, "Kai, wannan me yake yi haka?" Ta ji dai an ƙara kaɗa ƙararrawar nan ƙalan ƙalan ƙalan. Ta ce, "Yauwa, ya isa, ina jin ka, gani nan zuwa." Karim yana zaune yana kaɗa ƙararrawa sai ga Saba nan ta zo. Ta ce, "Me kuma kake so na ma? Ko lemon naka ne ya huce, zafinsa bai maka ba ne ba?" Karim ya ce, "Me kike magana a kai haka? Kada fa ki manta ni ne na ceci rayuwarki. Saboda haka ya zama dole ki dinga min magana cikin martabawa. Ina son magana cikin ƙima, kin gane?" Ya ce, "Wayata, wayata ta faɗi, miƙo min." Ta tsugunna ta ɗauko masa ta miƙa masa wayar.
Sai ta ce, sai kuma me? Shikenan? Karim ya ce, eh, shikenan. Sabah ta juya za ta tafi, ya ce, minti ɗaya, ina zuwa. Ya ce, je ki ɗauko wa'incan abubuwan. Ta ce, wani abu? Ya nuna mata jarida a kan tebur. Ta ce, me kuma zan yi da wannan? Karim ya ce, idan wani abu na ujila kuma ya faru fa, kuma ina zaune ba na ganin labarai, ban san komai ba fa. Amma dai kafin nan ma fara miƙo min ruwa na sha. Sabah ta ce, ka ga fa ruwan a kusa da kai. Karim ya ce, to so kike na faɗo? So kike na faɗo kan kujerar kuma ciwo na ya motsa? Ta ce, shikenan. Sannan ta ɗauki kofi ta zuba masa ruwa ta bashi ya sha. Sannan ta juya ta tafi. Karim ya ce, kaɗan ma kika fara gani. Zira ta dawo cikin gida, tana shigowa sai ta ga kiran waya ya shigo cikin wayarta. Ta tsaya ta ce, a'a. Sannan ta ɗaga ta ce, hello Anty Shukuran, barka dai. Yanzun nan na dawo. Na dawo ma na tarar baban nawa ma bai dawo ba. Gaskiya na gode sosai Anty Shukuran. Zan jira zuwanki zuwa anjima. Shikenan, sai anjima. Sannan ta ajiye wayar. Ta zauna ta ce kash, ta riƙe kanta ta ce, kaina ma ciwo yake yi. Sannan ta buɗe cikin jakarta ta ɓallo wani magani a ciki ta sha. Tana sha sannan ta miƙe ta dawo bakin windo ta tsaya, ta tuna da lokacin da Umar yake sa mata zobe a hannunta. Tana tsaye kawai ta ga kiran waya ya shigo cikin wayarta, ta je ta ɗauki wayarta ta ce, hello baba, kana lafiya? Me kake so na haɗa maka kafin ka dawo? Kawu Salim ya ce, kin ga 'yata, ki shirya komai da komai, in an jima kaɗan za mu yi baƙi. Ziyara ta ce, baƙi kuma? Me zan haɗa? Kawai ta ji Kawu Salim ya kashe wayar, ta ce, a'a, ya kashe wayar, ba mu gama magana ba. Baƙi kuma? To ni kuma yanzu me ma zan yi? Da farko dai shayi zan fara zuwa na haɗa, sannan na haɗa kek, sai kuma me ma ya kamata na dafa? Karim yana zaune a kan kujera sai ya fara sauko da ƙafarsa ƙasa, ya ce, yauwa, bara mu ga tunda dai bata nan. Yana cikin motsi kawai sai ya ji ana buɗe ƙofa, ya tashi ya sauri ya koma kan kujera. Karim dai yana nufin kenan shi ma lamɓo yayi kamar yadda Umar ya a baya. To ko menene dalilinsa na yin hakan ba mu sani ba. Amma wataƙila shi ma yana so a dinga ba shi kulawa ne kamar yadda Umar ya a baya. Sabah ta buɗe ƙofa ta taho da wata wheelchair ta shigo cikin gidan. Tana cikin turawa ta kalli gefenta ta ga agogo a kan wani waje, sannan ta tsuguna ta ɗauko. Ta ce, a nan ma ya ajiye shi kenan, shi ne ke rena mun hankali. Sannan ta zo gaban Karim ta tsaya tana jijjiga agogon nan, ya ce, a'a, agogona ne, a ina kika gan shi? A kan hanya na kika gan shi ko? Ta ce, a'a, wannan ba kan hanya na gan shi ba. A cikin gidan nan na gansa, kuma ba wannan ne ma babban abin mamakin ba, tsaya ka gani. Ta je ta turo wannan wheelchair ɗin nan, Karim ya tsaya yana kallon ta, ta ɗauko keken guragu. Zira tana zaune ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gida, sannan ta je ta ce, ina zuwa baba. Ta je ta buɗe ta ce, barka da zuwa baba. Kawu Salim ya kalle ta ya ce, yauwa, sannan ki ata. Da fatan dai komai da komai ya kammala. Ta ce, eh babana. Sannan ya cire takalmansa, Zira ta tsuguna ta ɗauke daga gurin. Kawu Salim ya shige ya zo zai shiga ciki, Zira ta kalle sa ta ce, wane irin baƙi kuma za mu yi baba? Kawu Salim ya ce mata, baƙon ya riga ya zo. Sannan ya shige ciki. Zira ta tsuguna za ta ɗauke takalman nasa, kawai sai ta ga ƙafan mutum. Ta tsaya tana kallon ƙafar tasa tun daga ƙasa har sama, kawai ta ga Umar. Zira ta juyo tana kallon mahaifinta yana zaune akan kujera, sannan ta juya tana kallon Umar. To jama'a, wannan shine ƙarshen shirinmu na wannan rana. Kada ku manta da like da comment da kuma subscribe, sai mun sake haɗuwa a wani lokaci. Sannan kuma muna miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga Yusuf Ibrahim da ke garin Bauchi da kuma Malik Muta Wakilu, da fatan kuna tare da mu, mun gode.